Allah fiye da yasa. Manzo Allah ya ce a cikin masoyana wanda duk ya ga yafi ƙaunar kansa da ni to ba masoyina ba ne. In dai ka ga za manzo Allah za a cuce shi amma ranka bai ɓaci ba kana munna, kai ko ka ce kana kaunarsa baka kaunarsa. Domin a nan duniya in ka ga za a naushe ubanka saboda soyayya ta yi ƙarfi, duk wanda ya ce zai naushe ubanka kana zaune sai kun yi abin da za ku yi. Me ijawo? Ai soyayya ce ta sa. Ashe da kana ƙaunar manzon Allah da kyau, in ka ji wani zai ci zarafinsa ko addininsa to ka yi iya ƙoƙarin ka tukuna sai inda aka gagare ka. Waɗannan su ne muminai, haka suka yi a zamanin su. Kowane mumini ɗaya waɗanda kuke ji sun zamani da annabi sunansu ya shahara zuwa yanzu har tashar kiyama. Wato muminancin nasu sun miƙa ransu da lafiyarsu ga manzon Allah da Allah gaba ɗaya. In ka ce za ka taɓa addini baka isa ba, sai dai ka ɗauran su. Rai dama sun ce mutuwa wajibi ce wannan, in ba kashe su akan wannan ba ma mutuwa za su. Mutum na kwanciya a ɗaka magari ya waye a ga ya mutu. Washe gare ya mutu ɗin akan taimakon addini. To jama'a haka ake son musulmi na kirki, wato shine mumini. Allah ya ba mu ikon wannan irin aikin. Ka gani? To me kace?
أرأيت الذي تولى.
Wato allazi yanbaghi lil shaksi, tunda ita zuciya idan kana girmama ta kana yabanta, wato za ta ruɗe ka ta girman kai. Abin da ya kamata ga dukkan mutum har mun nafsi, wato ya riƙa karya zuciyarsa, wa zullaha da kaskanta ta, wa fatiha da wulakantar da rai kuma. Karkata to ni awa nake kuma yanzu in ibada ce ana zancen suwa na suwa na, ni ma har ai zance na sallar tamu da take ga ta dai, ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba, azumin namu ga irin sa dai, ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. To ka dinga nuna ranka irin wannan, to ba za ta yi girman kai ta rudu cewa kai wani ba ne. Da haka ake karya son zuciya. Ka ɗauki duk abin da kake ɗin nan baka kai rabin rabin kashin wani goma ma ka riƙa ganin ya fi ka. Yayin duk da kake ganin kafi waɗansu, to mutanen sun fi ka. Yayin da kaga kuma dan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya ce mara, wato Musa ina so ka nuna min a cikin halitta wanda ka fi. Annan Musa ya je dinga yawo, aka ce tun safe yake yawo, ya je nan, ya je nan cikin mutane, ya je cikin maza, ya duba cikin mata, ya duba cikin dabbobi na gida, ya duba cikin na dawa, ya duba cikin tsuntsaye, kai har aka ce ya zo yana duba cikin itatuwa, har aka ce ya zo cikin yayi wannan, har magarba ta yi. Ubangiji ya ce Musa baka nemo abin da kaga ka fi shi ba? Ya ce Ubangiji ni duk a cikin halittarka ban ga wanda na fi shi daraja ba, kowanne ina ga ya fi ni. Domin kowanne ban san yadda kake nufi da shi ba, ni kuwa na ji ka faɗi ga yadda za ka yi wa mutane in sun saba maka, ni ban sani ba ko a cikin masaban nake. Kun gani annabin Allah kenan? Balle mutum kuma yar ibadarka da bata kai taka ba, ga san zuciya a ciki, ga rahin sani, ga kuma mantuwa, sannan mutum ya riƙa yaban kansa kuma. Allah shi kiyaye mu. To afaraita allazi tawalla, ka bani labari allazi tawalla, wannan wanda ya juya baya bai ba da gaskiya da alkur'ani ba, ya bi son zuciyarsa, ai irtadda, wato yayi ridda ya koma wato daga musulunci ya koma kafirci. Allah ya kiyaye mu da ridda. Wato ai uyira bihi aka da aka yi masa ihu akan ya musulunta, sai ya ce kai na fasa musulunci. Wato ba majuse ne, balarabe ne, sai ya shiga addinin musulunci. Da ya je ƴan uwansa sai suka dinga masa gori, sai ce kai ni na fita daga addinin musulunci. Ka gani? Wa qala inni khashitu iqaballahi, wato sai ya ce ni ina jin tsoron azabar Ubangiji. Faru min lahul mu'ayyaru lahu an yahmila anhu azaballah in raja ila shirkihi wa adaw min malihi kaza faraja. Allah ya kiyaye mu da kwaɗayi, kwaɗayi mabudin wahala. Haka zancen nan yake. Wato kun ji mutum ne ba majuse arni, sai wannan imani ya zo masa, sai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, ya shiga addinin musulunci. Da ya haɗu da wani mutum sai ce wane? Ya ce na'am. Ya na ganka ba kamar da ba, kayi wani irin kama kuma ba wacce ka san sifar muminai daban take. Duk wanda aka ce musulmi ne dama ana gane shi da kun haɗa hanya sai ga musulmi ne. To da ya gan shi da wannan sai ya ce ai ni yau na musulunta. Ka musulunta? Ya ce eh. Ya ma dariya, ya ma dariya, ya masa gori, ya tuno masa abubuwa iri iri, ya ce amma wani kayi asara. Ya ce yanzu kana kan wannan addinin iyaye da kakanni na gado na bauta a Filata da Uzza, har kawai rana a tsaka saboda Muhammad ya zo da bakon addinin nan ka ce ka ba da gaskiya ka fita daga wannan. Ya ma dariya aka yi masa, ya ce to me isa ka ba da gaskiya? Ya ce dalilin ba da gaskiya ta, wato na daina wannan addini ɓatacce, na daina shan giya da zina da caca da dara da dukkan abin da yake haramun. Ya ce na ji manzon Allah ya karanta Alkur'ani, ya lissafa irin ayyukan da muke yi, ya ce wanda ya mutu akan wannan aiki ran tashi alkiyama Allah zai azabce shi muguwar azaba wacce take azabar kowace kwana ɗaya shekara 50,000 ne kwanan cikin azaba. Wani ɗaya tak daidai da shekara 50,000 na duniya ne. Ya ce na ji kuma ya ce wato in an dinga zaman zaman ba iyaka a cikin azaba, kuma azabar ayi wannan ayi wannan ayi wannan ayi wannan.
Yace saboda jin tsoron wannan, ina tsoro kar mutu akan wannan hali in ji Allah ya mun azaba. Yace saboda wannan kawai. Yace saboda haka ne. Yace wannan ne? Yace eh. Yace to yanzu idan dai wannan ne, ka koma kan kafircinka na da, kai abin da ka ga dama a rayuwarka wanda ka gada ka ne, karɓi da maganar Muhammadu. Yace amma azaban nan ta lahira idan an je, in dai magana ta zama gaskiya ce akwai ta, to zan ce da Allah ni ne nace ka bar musulunci, ya hada da taka da tayi mun. Kaji rikakken kafiri fa kenan. Yace a hada da tasa azabar da ta wannan, wai zai ga Allah a ɗaukar da haɗe masa. Yace kaji wannan ko? Yace eh. Yace madalla. Yace ka san ina da gonaki na dabino guda kaza? Yace eh. Ka san ina da dinare kamar dubu kaza a can a Baitul Mali inda na bara ajiyar da kuma inda nake da su ana safara? Eh. Ka san kantuna na kaza? Eh. Garken dabbobi na kaza, duk ka san su? Yace na sani. Yace to a ciki kowanne na wara maka kaza kaza, duk naka ne, ka koma kan kafircinka. Azaba kuma wannan da ba gani ban an je in gaske ne, to zan gaya Allah ya hada min da taka da tawayi mun. Kaji, Allahu akbar. Da ya ji wannan malam shikenan sai ya ce ya bar musulunci kuma sai ya koma kafircin. Allah ya kiyaye mu. Allah sarki. Ka gani, wato shine wannan mutum aka ce ya wa an yudfa adada muayyanan min mali waje ala nafsi huwa shay'an wahidan wa huwa ramanu azabullahi.